Bismillahirrahmanirrahim. Biki Bidiri, babi na biyu. Daga gefe ɗaya ta ce, komi lokaci ne." Nan dai suka ci gaba da tafiya suna tunano ƙuruciyarsu ta baya, har suka ƙarasa babban falon gidan suna wannan hira. Sai da suka zazzauna mai aiki ta shigo. "Barka da dawowa," ta faɗi haka tana zubewa ƙasa cikin martabawa. Kallonta suka yi cike da fara'a suka amsa. A daidai lokacin ne mahaifiyar amarya ta fito daga ɗakinta. Ta ciyo ado na a zo a gani. Idan ma baka san ko wace ce ita ba za ka ɗauka ko ita ce amaryar. "A'a, sai yanzu kuka dawo ashe." Ta faɗi haka tare da zaunawa kan kujera. Gwaggo ta ce, "Eh, kin san barikin sojoji girma gare ta." Ta ba ta amsa a farance. "Ki fito da kayan nan, akwai aminaina da za su zo ganin kayan amarya." Uwar amarya ta umarci mai aiki. Cikin ladabi ta amsa tare da nufar ɗakin amaryar don ta kwaso kayan. A waje kuwa har yanzu cashewa ake kamar ba gobe. Duk da gumin da ke karyo wa Farida hakan bai sa ta daina rawa ba. Kamar yadda sauran matan suke nan suna gyagijewa. A daidai lokacin ne Amina, Kande, Maryam, Nana Jummai tare da Maman Bukar suke zazzaune kan kujeru. Sun hakimce suna lura da duk wata motsi na Farida. "Na'ima da Munira, ni fa ina ji a raina babu ɓarauniya a cikinsu," cewar Maman Bukar da fuskar ta ɗauke da yanayin tantama. Jummai ta kalle ta a hautsine ta ce, "Ai ba a gane gurgu a mota." Kande ta taɓa maganar da cewa, "Kada ku yi gajin haƙuri mana." A daidai lokacin da ta faɗi haka ne mai gadi ya buɗe gate, wata mota Marsandi ta shigo harabar gidan. Wasu mata biyu waɗanda nake kyautata zaton su ne ƙawayen da uwar amarya ta ambata ɗazu, suka fito daga motar suka ƙarasa ciki. A kuma daidai lokacin Farida ta bar filin rawa da nufin zuwa cikin gidan tare da 'yarta. "Duba ku ga, kun ga ɓarauniyar can za ta shiga, mu tare ta mana." Kande cikin zumuɗi ta faɗi haka. Jummai ta ce, "Idan baka iya kama ɓarawo ba sai shi ya kama ka. Ai suna nan babu inda za su je." Shigar waɗannan matan sai dattijan suka gaggaisa da su kafin su bar falon. "Ga kayan amarya nan ku duba, kun san ita ce tsoka ɗaya a miya." Uwar amarya ta faɗi abin da ya sa duk suka dara. Daki-daki haka suka fara fitar da kayan suna yabawa, har sai da suka gama gani. "Kai amma kaya sun haɗu Hajiya," cewar ɗaya daga cikinsu. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ai wannan zinarin mijinta ya siyo mata tun daga Dubai." Cikin mamaki suka kalli juna kafin ɗayar ta ce, "Zinari? Ina yake?" Da jin haka sai Hajiya ta lura da yanayinsu. "Ai yana cikin ɗan ƙaramin akwatin nan. Ba ni shi na fito muku da shi." Ta karɓi akwatin ta bincike tsaf amma babu zinari. Ta duba sauran manyan akwatunan nan ma babu. Nan fa hankalin Hajiya ya soma tashi. "A'a, ina kuma aka saka shi?" Talatu ta ƙwallawa mai aiki kira a gaggauce ta shigo falon ta zube ƙasa. "Wa ya shigo nan da bana nan?" Ta jefa mata tambaya hankali tashe. Cikin girmamawa Talatu ta ce, "Babu kowa." Hajiya ta kuma tambayar ta, da su Gwaggo suka fita ina kika tafi? Ta ce, "Ina kicin ina wanke-wanke." Hajiya ta ce, "To nan dai an sace zinari, ko ke kika ɓoye?" Jin wannan tambaya ya sa ta ɗago kanta a rikice tana zazzare ido ta ce, "Hajiya, zinari an sace?" Ta jero mata tambayoyi waɗanda ba ta da tabbacin samun amsarsu. Duk wannan zantawar da suke yi ƙawayen Hajiya suna nan zazzaune suna kallon su. "Ke idan kin san ke kika ɗauka kawai ki fito da shi asiri rufe. Kin san dai wanda ya siyo zinarin nan soja ne." Hajiya ta barazane ta. Ba zato jikin Talatu ya fara karkarwa. Gumi yana karyo mata ta kowane kafa na jikinta. Da Hajiya ta lura da halin da Talatu ta shiga sai ta mai da kallonta ga ƙawayen nata ta ce, "Ku ɗan jira ni don Allah." Suka amsa da to kana ta ce, "Talatu, taya ni ɗaukar kayan mu shiga da su ciki." Ta umarci Talatu da ke zube ƙasa tana fitar da gumi, kai ka ce an jefa ta gidan biredi ne. Haka dai ta yi ƙarfin halin kwasar kayan suka shiga ɗakin amarya. Bayan ta ajiye kayan za ta fito sai Hajiya ta datse ta, "Tsaya." Jin haka ya sa ta waigo cikin sauri. "Talatu, shekaru 5 muna tare da ke kuma baki taɓa ɗaukar wani abu a gidan nan ba, ba tare da izini na ba. Saboda haka idan kin san ke kika ɗauki wannan zinarin don Allah ki maido mani da shi. Na miki alƙawarin ba zan miki komi ba." Ko da jin kalaman Hajiya sai Talatu ta mai da kallonta ga Alƙur'anin da ke ajiye kan darduma. Ba tare da dogon tunani ba ta ɗauki Ƙur'anin tana kuka, ta iza a kanta tana cewa, "Ina kiran la'antar Allah a kaina idan har ni ce na ɗauki wannan zinarin. Na rantse da girman wannan Alƙur'anin wallahi ban saci zinari ba. Wal..." Ba ta ƙarasa ba Hajiya ta yi maza ta ƙwace Ƙur'anin a gaggauce.
Ke ba ki da hankali ne, kin san me kika aza a kanki kuwa? Ta tambaye ta idanuwanta a zazzare. Zubewa ta yi kan ƙafafuwan Hajiya tana kuka ta ce, Hajiya ke ce kika mani uwa a lokacin da ba ni da kowa, kika mani gata, kika ba ni ci da sha, sutura da makwanci. Mai zai sa na rasa abin da zan saka miki da shi sai sata? Wallahi ba ni ce na ɗauki zinari ba. Hajiya ki yarda da ni. Jikin Hajiya ya yi sanyi matuƙa da jin abin da Talatu ta faɗa. Hakan ya sa ta ɗago ta tsaye ta dafa kafaɗunta ta ce, Na yarda da ke Talatuwa. Ta ɗan yi shiru tana kallon hawayen da ke zuba a fuskarta. Ta ci gaba, maza share hawayenki ki je ki kira mana amarya da su Gwaggo. Talatu ta share hawayenta, amma hakan bai sa sun daina zuba ba. Da ƙyar ta ci galaba a kan magudanar hawayen nata, ta fito don aiwatar da umarnin Hajiya. Farida kuwa tun lokacin da ta bar filin rawa ta tambayi wata da ta nuna mata toilet. Ɓangaren saukar baƙi ta kai ta, ta nuna mata toilet ta baro ta can. Sai da ta gama biyan buƙatunta sannan ta dawo filin aka ci gaba da dansewa. Kun ga ta dawo, Kande ta faɗi haka tana nuna Farida da 'yar yatsa. A daidai lokacin Talatu ta fito. Cikin taron ta kutsa har ta isa gurin amarya ta sanar da ita Hajiya tana son ganin ta. Da suka koma ɗakin amarya tare da ita da su Gwaggo, Hajiya zayyane masu abin da ke faruwa ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo Murjanatu ta rabka salati. Amarya ta sauke ɗaurin da ke kanta tana zazzare idanuwa kai ka ce maƙaryaciya. Shiru suka yi na 'yan mintuna kafin ta ce, Umma ko zan kira Abdulhadi ne? Tare suka amsa da cewa i kira shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta nemi wayarta ta lalubo lambar mijin nata. Ta fita ɗakin don ta kira. Zaune suke kan motocinsu suna dariya sakamakon labaran barkwancin da ya shafi aure da ɗaya daga cikin abokan nasu yake labartawa. Ango ne sanye da babbar riga yana washe baki. Shigowar kiran amarya ya sa ya fara lalubar inda wayar take a jikin shi. Bayan ya fito da ita ya ɗaga, amarya ba kya laifi ko kin kashe Janaral na sojoji. Ya yi mata kirari kamar yacce ya saba. Jin tana kuka ya sa yanayin fuskarsa ya canza nan take. Mai ya faru na ji kina kuka? Wa ya taɓa matar soja? Ya tambaye ta. Da ƙyar ta iya cewa an sace zinarin da ka sako a kayan aurenmu. Ko da jin haka sai ya harzuƙa cikin tsananin fushi ya ce, What? Zinarin da na zo da shi takanas ta Kano tun daga Dubai zuwa nan shi aka sace? Zinarin da na siyo ₦538,000 shi aka sace? Abin da ya faɗi ya sa abokansa suka kalle shi cike da mamaki. Ya katse waya, lafiya? Suka tambaye shi tare. Daga inda yake zaune kan bayan motar ya tuna yana cewa, 6 inches above the ground. Yana faɗin haka sai suka miƙe tsaye. Kowanne daga cikinsu ya ɗaga ƙafarsa ta hagu suka doki ƙasa kai ka ce a filin fareti suke. Ango ya koma cikin mota ya kwaɓe babbar riga ya fito. Sai a lokacin yake musu bayanin abin da ya faru. Lallai dole ne a gano shi. Dole ne, cewar ɗaya daga cikinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga motocinsu suka shiga can cikin bariki. Ba a yi mintuna 20 ba sai ga su sun dawo inda suke ɗazu. Kowanne sanye da yunifom ɗinsa na sojoji. Hello, Squadron Leader ke magana. Ina buƙatar Hilux uku ɗauke da sojoji goma-goma a ciki, sa'an nan da Hilux uku wanda babu kowa a ciki sai direba. Ango ne ya yi wannan furuci, waya kare a kunnensa. Yana gama faɗin haka sai ya katse wayar ya maida ta aljihu yana kai komo a faɗin gurin. Cikin abin da bai fi mintuna 10 ba sai ga motoci kamar yacce ya umarta. Babban cikinsu ya fito ya sara masa. At your service sir, ya faɗi haka. Ango ya kalle shi ya ce, zan shiga mota, za ku biyo ni zuwa wani guri. Ku tabbatar guard room an gyara shi kuma an kawo female recruit su biyar. Ko da ya dawo nan a zancensa, sai wannan sojar ya kuma sarewa ya ce, an gama sir. Ango ya koma cikin mota suka ja zuwa gidan biki. Cikin tsananin gudu suke tafiya da motocin. Kowanne yanki suka bi sai mutane sun rufa wasunsu na cewa, ko lafiya sojoji suka fito haka? A yayin da wasu suke cewa ko dai yaƙi ya tashi a garin ne, haka suke cewa. Haka bakunan wasu bai gushe da cewa ƙila dai shugaban ƙasa ne zai shigo garin. A daidai ƙofar gidan suka ajiye motocin. Ango ya fito fuskarsa a murtuke.
Daga aljihun wandonsa ya fito da waya ya kira amarya, "Ga ni a ƙofar gida, ki nema mani izini daga wurin Momma don ɗaukar su zuwa sashen bincike." Cikin sheƙar kuka ta kau da wayar daga kunnenta ta kalli Hajiya, ta faɗa mata abin da ya ce. "Ba matsala, ni wallahi gwamma a tafi da su, a can ai za a gane ɓarauniya daga cikinsu." Hajiya ta faɗi haka daga inda take zaune gefen gadon amarya. Hakan ya ba ta damar maida wayar a kunnenta tana kuka ciki-ciki. Umma ta ce, "Ba matsala." Ko da jin haka sai ya katse wayar. Hannu kawai ya yi da alamar a shiga. Har yanzu rawa suke kamar 'ya'yan Michael Jackson. Bankaɗo gate da aka yi ne shi ya yi sanadiyyar tsayuwarsu, cikin mamaki suka miƙa kallonsu zuwa gare shi. Ganin shi sanye da yunifom na soja ya sa DJ ya tsaida kiɗa. Ba zato jikinsa ya fara ɓari cike da tsoro kai ka ce an jona shi da lantarki ne. Harara ango ya watsa masa kafin ya karkata akalar kallonsa zuwa ga sauran matan. "Duk wacce ta san ta saci zinari to ta gaggauta fito da shi, kan na sa a tafi da ku." Furucin da ya yi kenan, wanda ya sa mamaki ya bayyana a fuskokinsu, musamman Farida, Na'ima da Munira, waɗanda ke tsaye cirko-cirko a gaban DJ. Daga gefe kuwa tawagar Amina suka ja tunga suna yi wa Farida kallon zargi, tare da yi wa ango kallon tsoro. Yatsa biyu ya ƙifta sai ga sojoji sun shigo ciki gadan-gadan suka kewaye su. Wasu daga cikinsu suna cewa, "Me muka yi kuma?" Cikin wata daɗaɗɗiyar murya ango ya ce, "Ku tafi da su." Ai kuwa da faɗin haka sai sojojin suka fara tsawatar musu a kan su fita. Sai da aka kwashe su tsaf aka jera su cikin motocin da babu kowa sai direba. Suna kuka aka tafi da su. Ganin wannan al'amari ya tsananta kukan baƙin cikin da amarya take, Hajiya da su Gwaggo su ne suka tausanta tare da ba ta haƙuri. A bariki kuwa, da isarsu wasu sojoji mata biyar suka nufo inda aka sauke 'yan biki, suka fara ingiza su zuwa cikin wani faffaɗa kuma dogon ɗaki. Bayan sun shiga aka rufe su suna kuka. "Na ga ta kaina, yanzu idan Abban Ruman ya neme ni ya zan yi?" Farida ta yi wa kanta tambayar da bata san inda za ta samu amsarta ba. A daidai lokacin 'yarta Ruman ta soma kuka jin yacce ihun mutane ya rufe ko'ina. Sai bayan awa ɗaya sannan waɗannan matan suka dawo, suka fara ɗaukar su ɗai-ɗai suna kai su wani ɗaki inda ango yake. Bayan sun amsa tambayoyi da barazana iri daban-daban sai a kai su wani ɗakin. Haka aka ci gaba da yi har aka kawo kan Kande, wacce tun shigowarsu babu alamar razana a tattare da ita. Bayan an isa da ita ɗakin bincike aka yi mata tambayoyi ta amsa. Ta ƙara da cewa cikin ɗarɗar, "Ba don a ce na yi munafurci ba da na…" Ta ɗan katse maganar. Hakan ya tunzura ango har ya doki teburi ya ce, "Mene?" Ta ɗan firgita kafin ta ce, "Na san ɓarauniyar." Ko da jin haka sai ya ce, "Za ki iya nuna ta?" Kallon jajayen idanuwansa da ta yi ya sa tsoro ya shige ta, ta noƙe kai ta ce, "Tana nan da yarinya ƙarama da kuma jaka mai ruwan ganye." Tana kawowa nan a zancenta sai ya ɗaga kai ya kalli wannan macen soja da ke gefe da shi. Ba tare da ya ce uffam ba ta fahimci abin da yake nufi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.